Shirin yanayi na Agro Climatic Resilience na gwamnatin Kano ya yi nasarar yaƙi da kwararowar hamada. Yayin da ake bikin zagayowar ranar samun 'yancin kai, Shugaba Tinubu ya wato ya yaba wa wasu gwamnoni bisa ƙwazo a harkar noma a ƙasar nan. Kazalika muna ɗauke da rahoton yanayi da tasirinsa ga lafiyar amfanin gona, ko kun san da rahoton wato da rahoto kan cututtukan kaji, duka dai a cikin labaran wannan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunusi Abraman ɗan Talata Fage ne ke tare da ku ta cikin labaran rana na wannan lokaci, wanda muke 1 ga watan Oktobar shekarar 2024 miladiya, wanda ya daidai da 28 ga watan Rabiul Awwal ɗin shekarar 1446 bayan hijirar ma'aiki manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daga nan Himma Radio Alfarin Manoma mai yaɗa shirye-shiryen takai mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Sai da amma kafin mu je ga cikakkun labaran, bara mu duba yanayin da ka iya kasancewa a wannan rana. Fatan za a dakace mu.
Hasashen masana yanayi na yau Talata 1 ga watan Oktoban shekarar 2024 ya bayyana cewa Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a samu yanayi na sanyi akan ma'aunin Celsius 33, yayi da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 8 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 3 kuwa makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 24, yayi da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 6 na yamma kuwa, da yardar Allah, washewar sararin samaniya za a samu akan ma'aunin Celsius 28, yayi da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 8 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani kuma yanayin zai canza zuwa sanyi akan ma'aunin Celsius 28, yayi da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 6 a duk sa'a ɗaya. To a irin wannan yanayin ne kuma masana lafiyar dabbobi ke cewa dabbobi kamar irin su raguna ke jure wannan yanayin da samun kuzarin da ya kamata ga lafiyar jikinsu. Raguna suna jure sanyi kuma suna jin daɗin ƙasa da ma'aunin digiri Celsius 80. Mafi girman kyawun yanayin da raguna ke so ya ta'allaka wuraren da zafi ke raguwa ƙasa da ma'aunin digiri Celsius 4. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen amfani da sabbin dabarun noman zamani domin gujewa matsalolin sauyin yanayi da ƙarancin ruwan sama. Sumayya Abdullahi a labaran Himma.
To madalla, sai mu ce a gaida Sumayya Abdullahi da wannan rahoto na hasashen masana yanayi. To idan muka koma cikin labaran, za ku ji cewa shirin samar da ingantaccen yanayin noma na gwamnatin jihar Kano, Agroclimatic Resilience, ya samu gagarumin ci gaba wajen yaƙi da kwararowar hamada. Babban jami'in shirin, Dr. wato Dahiru Hashim, shine tabbatar da hakan lokacin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa.
Ya ce a cikin watanni 3 kacal aikin ya dasa itatuwa miliyan 3 a yankunan karkara da birane a faɗin jihar nan. Dr. Ɗahiru Hashim Muhammad ya ce nasarar da aka samu na da nasaba da tallafin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya baiwa shirin. A cewarsa, wasu daga cikin muhimman nasarorin da aka samu sun haɗa da gyaran wato matsuguni mai tsawon kilomita 106 domin kare ƙasa wato daga kwararowar hamada da kuma zaizaya. Yanzu haka dai shirin ya tsunduma cikin dashen da ba a taɓa gani ba a wasu yankuna kamar wato Daddarawa da dajin Kura da ƙananan hukumomin Tsanyawa, wato ƙananan hukumomin Tsanyawa, Soshiya da wato Kyarana da ke ƙaramar hukumar Kiru da Gwaramai a ƙaramar hukumar Gari da dai sauransu. Dr. Ɗahiru Hashim ya ƙara da cewa aikin ya samar da gonakin noma mai faɗin hekta 100 a yankin Kyare da ke ƙaramar hukumar Gabasawa, tare da samar da gonakin noma ga manoma sama da 1,000 a faɗin karkara. To a nan kuma daga ɓangaren rahotanninmu, ranar 1 ga watan Oktobar kowace shekara rana ce da aka ware a matsayin ranar waɗanda ba sa cin nama ta duniya, don wayar da kan mutane wajen rage nama a cikin abinci ta hanyar maye gurbinsa da ganyayyaki da kayan marmari. Kan hakan ne wakilarmu Ummul Khair Abubakar Ungogo ta haɗa mana wannan rahoto.
Gudanar da bikin ranar waɗanda ba sa cin nama ta duniya a shekarar 1977, kuma ƙungiyar masu cin ganyayyaki ta duniya ta amince da ranar a cikin shekarar 1978. Ranar waɗanda ba sa cin nama ta duniya na mayar da hankali ne kan yadda ake ci gaba da bunƙasa cin ganyayyaki a cikin abinci da yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar ganyayyaki a kasuwannin duniya. Mutane da dama suna zaɓar abinci mai ɗauke da ganyayyaki waɗanda suke danganta shi da samun ingantacciyar lafiyar jiki. Hakan ya sa gidajen abinci suka fara ƙaura zuwa samar da abinci mai ɗauke da ganyayyaki. Mutane daga ko'ina a faɗin duniya suna ƙoƙarin gano nau'ikan abinci masu daɗi da ƙara lafiya waɗanda ba sa ɗauke da nama sai ganyayyaki. Yawancin ƙungiyoyin kiwon lafiya na amfani da wannan rana don yaɗa bayanai game da fa'idar cin ganyayyaki da kuma ilmantar da mutane kan yadda za su sauya zuwa cin ganyayyaki, yayin da makarantu da cibiyoyin ilimi ke ba da darussan dafa abinci ta hanyar amfani da ganyayyaki maimakon nama ga ɗalibansu da sauran jama'a. Bincike ya nuna cewa akwai masu cin ganyayyaki kusan miliyan 355 a duniya. A cikin dukkan ƙasashen duniya, Indiya ce ta fi yawan masu cin ganyayyaki. Sauran ƙasashe da ke ɗauke da yawan masu cin ganyayyaki sun haɗa da Isra'ila, Taiwan, Italiya, Australia da kuma Jamus. An ƙirƙiri wannan rana don ayyana alfanun da ke tattare da cin ganyayyaki. Ana kuma amfani da ranar don sanar da fa'idojin cin ganyayyaki ga mutane da kuma dabbobi. Binciken masana alfanun abinci ga lafiyar ɗan adam ya tabbatar da cewa cimar kayan lambu da ganyayyaki su ne suka fi dacewa da rigakafi da kuma warakar cututtuka da dama da ke damun jama'a a wannan lokaci. Abinci mai ɗauke da nau'in kayan lambu haɗi da ganyayyaki sun daɗe suna ba waɗanda ke ta'ammali da su kariya da kuma rigakafin kamuwa da cututtuka. Taken bikin ranar waɗanda ba sa cin nama ta duniya a wannan shekara na ƙarfafa kowa da kowa don yin gwaji tare da sanya ganye a cikin abincin da ya fi so. Ummulkhair Abubakar Ungwaggo, labaran Himma.
To madalla, sai mu ci gaida Ummul Khair Abubakar Ungogo da ta kawo mana rahoto kan wato cin nama. To nan kuma, yayin da Najeriya ke murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai, Shugaba Bola Tinubu ya yaba wasu gwamnoni bisa ƙwazo da suka nuna, musamman a harkar noma a ƙasar nan. Gwamnonin da Shugaba Tinubu ya yabawa sun haɗa da gwamnan jihar wato gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi da na Kebbi Nasir Abdullahi da na Kwara Abdulrazak Abdulrahman da kuma na Neja wato Umar Bago da kuma Abdullahi na Nasarawa. Tinubu ya ce waɗannan gwamnoni sun maida hankali ƙwarai kan harkar noma a jihohinsu. Kazalika Shugaba Tinubu ya yaba wa gwamnonin yankin kudu maso yamma kan ƙoƙarin bunƙasa harkar noma a jihohinsu.
To kada a sha'afa dai, labaran Himmar na zo muku ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye Himma Radio Alfarin Manoma mai yaɗa shirye ta akan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta kafar intanet wato a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, TikTok, Instagram, Telegram, YouTube a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. A dakace mu. Kuma da labarkanmu da dawa, yanzu kuma labaran za su ɗora. A ci gaba da kawo muku rahotanni ta cikin fanninmu na ko kun san, a yau wakiliyarmu Saudat Idris Abdullahi mai harsashi ta haɗa mana rahoto kan waken suya da ma abin da ya kunsa, ga kuma yadda rahoton ya kasance. To muna fatan afuwar wannan rahoto bisa ga yadda muka samu tangarɗar na'ura a kansa, amma da zarar rahoton ya kammala za ku ji mu da shi a nan gaba. To nan kuma ƙungiyar Action Aid haɗin gwiwa da ƙungiyar mata masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya da kuma kwamitin kasafin kuɗi da ma'aikatar noma da wato da gandun daji ta jihar Ondo sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan yin garan bawul ga harkar noma da tallafawa manoma na gaskiya wajen rabon kayan amfanin gona. Hakan na ƙunshe ne cikin sanarwar da aka fitar a taron tuntuɓar masu ruwa da tsaki kan kasafin kuɗin noma na shekarar 2025 wanda aka gudanar a Akure, babban birnin jihar Ondo. Ƙungiyoyin sun yi nuni da cewa ƙananan manoma mata a matakan ƙananan wato hukumomi ba sa cikin gajiyar.